الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyanmu a daidai wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La'alla idan mai sauraro da bibiyanmu kullum yana tare da mu, muna magana akan abin da ya shafi a sifat na huruf. Mun idar da sifa na hamza, kuma za mu mun ma fara bayani akan sifa na alba, wanda ita alba'u min al-hurufil mahmuza. Alba'u min al-hurufi al-mahmuza. Me yasa aka ce ba'un tana daga cikin huruful mahmuza? Tusamma fil lugha al-arabiyya bismaini. A larabci tana ɗaukan ana ambatonta da sunaye guda biyu ne ita alba. Ta ina? Yuqalu laha maqsura, yuqalu laha mahmuza. Idan mahmuza ce shine za ku ganta haka ba da wannan ba alba, sannan wannan ya ja nan ga kuma hamza. Yuqalu laha ba almahmuza, ce ba hadhihi. Wa tusamma aidan ba almaqsura. Za ku ga ba babu hamza a nan, amma wannan ba'u, wannan ba. لأجل ذلك تسمى في اللغة العربية باسمين: اسمها الأول، اسمها الأولى مهموزة، باء مهموزة، والثاني أو الآخر هو مقصورة، ثم باء المقصورة. طيب، هذه الباء مخرج الباء تخرج بانطباق باطن الشفتين. Ita alba'u tana fita tare da haɗe batin shafataini, cikin laɓɓan baki biyu, nan ciki, nan ciki, nan waje, nan waje. To innaha bin baki da haɗa batini cikin ashafatain, leɓɓan baki guda biyu, ala ba'dihima, ba'dihima ala ba'd. Nan in shine bakin mutum, nan saman baki, nan ƙasan baki, nan cikin baki, nan cikin baki, bin tibaq. Na ƙulu b b, cikin nan da cikin nan. Yasa bin tibaqi batin shafataini ala ba'dihima, amma kuma ta ina? Min al-juz'ir rutabi ad-dakhili, min al-juz'ir rutabi ad-dakhili, ɓangaren nan mai yawu, mai ruwa ta ciki ɗanyen, domin waje bushashe ne amma cikin nan ɗanye ne. Isa ba mutum in leɓen bakinsa ma ya bushe damuwa ne, zai iya tsagewa, musamman ma ciki, wato bushewansa damuwa ne. Yasa min aljuz'ir rutabi kuma addakili ba alkhariji ba. Lidhalika yutlaqu alaiha bahriya, lidhalika yutlaqu alaiha bahriya. Yuqalu lil ba سواء الباء مكسورة سواء الباء مهموزة، يقال إنها بحرية. با با با, saboda arruqab ad-dakhili yasa aka ce mata al-bahriya, haka annaha al-bahr, shubbihat bil bahr. Aha, shi yasa ya zama to yanzu sifatul ba.
To kenan in haka ne, ba'un tana da siffofi nawa kenan? Yuqalu tana da me? Aljahar, aljahar, ab, ba, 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 ba. Tana da sifa na me? Shidda. Ba, ba. Tana da siffa na me? Al-istifal. Za ka ce ba ba, za ta ƙul ba, la, rabbi, rabbu. Amma dai za mu zo kan misalin a gaban Allah ya yadda. Tana da siffa na me? Al-infitah. Sannan tana da siffa na me? Al-qalqala. Wala taqul ab, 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 ab. Eh? Saboda me? Sifa alkalkala. Da haka tana da siffofi nawa? Siffa na aljahar ɗaya, ashidda biyu, al-istifal uku, al-infitah huɗu, alkalkala biyar. Laha khamsu sifat. Kenan tana da siffofi guda ɗaɗɗaya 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 har guda biyar. Tayyib, idan ya zama wannan, to yanzu abin da muka gane a nan shine mun gane abu gaban guda huɗu: ba mahmuza da maksura. Aina takhruj? Min tibaqi batin ash-shafatain ala ba'dihima, amma ta ina? Aljuz'u ar-rutb ad-dakhili. Abu na uku, mun fahimci sunanta tusamma bahariya li adal intibaqi shafatain min ad-dakhil. Sannan siffofinta guda biyar ne. A darasinmu na gaba shine za mu fito da siffofin ma amsilatiha fil Qur'anil Karim insha Allah ta'ala. Mun Allah yadda mun dawo darasi kenan gadan gadan. Nas'alullaha at-tawfiq wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.